Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
Akwai wani sukuru yana kusa da gidanta, wurin yake zuwa sukuru. A lokacin nan an ka buga 12 sukuru an tashi, shi ya zo lokacin ta sauke sakwara, shi ke dakawa, shi ke sa miya, ita da shi su ci, suna ci suna faɗa jikanta ne, ni kuma ɗa yake wurina. Ƙarfe 2 sai ya koma sukuru, sukurun dan nan kenan, ƙarfe 2 ake tashi. Ka gani ko? To ana kan haka, a kwana a tashi, a kwana a tashi. To lokacin da ya girma, shi wani abu ya taso, kilbo abin ga amajuro. To kan amajuro ya iya rawan amajuro ƙwarai da gaske, don da gwiwa ma haka yana juyawa. Har ya taɓa samun ma rauni, shi aka kawo shi Takwa wurin sarkin zango. Sarkin zangon Takwa shi ya ɗora hannun shi. Na tsammanin ya taɓa ba da ma labarin ga mama. Muna tare, muna kan haka har shi kakan nasa Alhaji Abdulmumuni, Allah mai rasuwa. To bayan rasuwan shi, yayan Abdulmumuni, shi ya hijira da mu, ya zo da mu Kumashi. To shi Abdulmumuni na yana da gida Kumashi, nan zango, da makarantar da yaran duka da ragunan da ake kiwo duka, shi ya zo da su Kumashi. Mu duka muna Kumashi. Muna Kumashi wurin te, she ni babana ya ce a bashi ɗan shi. Shi an ka aiko wurin Alhaji Abdulmumuni. Shi ya ce, "Ah, to mutum da ɗan shi, a bashi abin shi." Shi an ka ɗauke ni aka ba babana, shi babana ya ɗauke ni kai ma sarkin Fulani, yayan umma na kenan. To ni hannun sarkin Fulani na girma, har na je makaranta, har na ƙare ma karatu. Malam, wallahi tallahi bai karatu wurin kowa ba, gidansu ya karatu. Shi malamin ga da na faɗi, Malam Audu makafon nan, shi yaron ga da na gwada zunga, matan shi kenan. Shi malamin nan ko alif ka bari cikin Qur'ani, ɗigo guda, ya ce maka koma. Bai gani, amma ka bar ɗigo guda, ya ce maka koma. Shi malamin nan, wurin shi Malam Mai Kano ya ishiriniya, ya haddace ishiriniya, har yi fasarar ishiriniya duka wurin malamin nan. Ana ce shi Malam Audu, ina a Faso. To muna kan haka, ana nan, to shi ya tashi, shi ya zo gidan sarkin Wangarawa, akwai wani yayin mu ana ce mishi Burema, shi ya zo wurin shi makera suna zaune. To muna kan haka, Abdulrazak Tahir, shi ya fito Ankara, shi ya zo wurin shi ke suna tare. Ya suka shirya batun zuwa Masar, ya suka shirya zuwa Masar, wannan dai ban sani ba. Muna nan shi rana guda, shi ya ce ya je Masar, shi yana gaya ma ni mana, mana ce, "Me za ka je ka ɗauko Masar? Za ka je ka ɗauko shi ne ki aikin gani ai. Ban zuwan ɗauko, na je kawo karatu ki gani kuwa." Muna ga haka, shi Allah ya tabbatar. Shi je Masar. A kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai Allah ya komo da shi. Da ya komo, kotu yake sawa, shi ya sa kotu, ya sa ɗarbush, bai sa jallabiya, bai sa irin wanga. Akwai wani malami ana mashi Malam Isa, shine limamin Yarbawa. Kuma shi in aka taru, zai zo ya majalisa, Larabanci yake yi, shi Alhaji Isa na limamin Yarbawa nan, shi ke fassara da Hausa. In yi Larabanci, shi limamin nan shi ke fassara da Hausa. Shi kuma suka ce, "Ka yanzu dai Allah ya ba mu ɗa." To akwai wani baban mu guda ana ce mishi Baban Makaranta. To shi Baban Makarantar nan sananne ne ƙwarai da gaske, kafin wani mutumin ya san Abosu, shi ne farko da yake zuwa Abosu. Inda yana zuwa da kayan talle ne, da yaransa, ya ɗinka riguna, ya zo. A lokacin wurin ne kwantaragi. Kuma shi duka ba inda ake zuwa fatauci, shi Abosu nan ne akwai zinariya, akwai kwantaragi, nan su ake fatauci. To ana kan haka te shi batun Kaulan ga ya taso. Shi batun Kaulan ga ya taso. Shi baban makarantar, shi ya kwankwansa ma Alhaji Sa'idu sarkin fawan Abosu batun Kaula. Shi ya ce, "Ah, to ya za mu yi kuwa?" Ya ce, "Ah, ai tafiya na hannunka, batun Kaula da ai batun kuɗi ne." Wallahi tallahi shi Alhaji Sa'idu shi ne dalilin baban makaranta ya san Kaula. Shi ne dalilin baban makaranta ya san Kaula. Shi ya ba baban makaranta kuɗi, baban makaranta ya tai Kaula. Baban makaranta ya tai Kaula ya zo. Amma zuwa haka, Malam Mai Kano ya je Kaula.
Malam Mai Kano ya je Kano before Baban Makaranta. To ana kan haka, shi batun shehi ya bayyana. Akwai wani ana ce Shehu Hadi, shi ya fara zuwa Kumashi da batun shehi, aka sauko da shi unguwan Ahmadu Baba. Aka sauko shi unguwan Ahmadu Baba. Inda faila ya bayyana kenan, ɗarikan Tijjaniya ya bayyana. To bayan tafiyan shi, Shehu Ibrahim ya zo. Da Shehu Ibrahim ya zo, shi ya sauka Ankara. Da ya sauka Ankara, ka ji ko? Shi kenan, ana hunu, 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 zai zo Kumashi, zai zo Kumashi. To lokaci akwai jirgi, ƙarfe 5 ke kawowa Kumashi, shi zai zo Kumashi. Shi an ka organize duka, aka je bodi, aka je aka tarbe shi. Wallahi lokacin da jirgin ya kawo Kumashi, jama'an da aka taru kan hanyar jirgin duka, jirgin ma ya tsaya, duk bai iya kawo station don kai ji wa mutane ciwo. Aka kawo polisai an ka tare wurin duka. Da fitowar jirgi an ka sa shi lori, shi an kawo shi gidan Ahmadu Baba. Shi Shehu Ibrahim kenan. Aka sauka shi gidan Ahmadu Baba. Yana gidan Ahmadu Baba, ana zuwa ziyaran shi, ana zuwa ziyaran shi. To ya san Malam Mai Kano tun azal, ya san Malam Mai Kano. To duk abin da zai faɗi, Malam Mai Kano ke ta furta. Duk abin da zai faɗi, Malam Mai Kano ke ta furta. Har an ka zo batun masallaci, aka ba da ƙasan masallaci. Shehu Ibrahim da kanshi ya je ƙasan masallacin, ya gwada yadda za a yi wurin masallacin. Yanzu masallacin ku ba yanzu haka. Shi Shehu Ibrahim ya zo wajen. Da Shehu Ibrahim aka gwada fasalin da za a yi masallacin. To a kwana ta da shehu ya koma, shi batun Makanga ya tashi. Wani mutum ya fara sa fitila cikin masallacin Kumashi, Malam Mai Kano. Da muka zo aikin haji, Malam Mai Kano ya sai adakan bulbin ga ya zo da shi. Akwai wani yayan mu ga ana ce mishi Mamman Hoyi, yana Sabon Zango, ya ɗauki ya bashi. Shi Mamman Hoyin nan, shi ne ya zo da fitilan bulb masallaci duka ya sa, ya sa. Muna kan haka da Malam Mai Kano. Lokacin shi abin ga ya tashi, batun Tijjaniya tashi. Shi suka ce, "Hey, abin gaba yaron ga shi za mu sa gaba, ya share mana takaici abin da muke ciki." To lokacin wani malami kuma ya taso ana bashi Malam Samadu daga Sabon Zango. Suka ce, "Hey, in ba yaron ga mun kawo shi, shi da wanga suna gogayya ba, ba za mu samu kanmu ba." Shi aka je aka kawo shi. Wanga unguwa ya je wa'azi, wanga unguwa ya wa'azi, wanga unguwa ya wa'azi, wanga unguwa ya wa'azi. Ana kan haka, Malam Mai Kano ya bayyana sarai. Allah mai buri ya bayyana sarai. To ni Malam Mai Kano, yayana ya haife shi. Ni da ubansa ɗan mace ne ɗan namiji. Shi ɗan namiji, ni kuma ɗan mace, yadda muke da shi kenan. To muna kan haka, shi kenan, shi batun tafiye-tafiyen ga ya tashi. Shi kenan fadala. Malam Mai Kano aka sa shi gaba shugabancin Kumashi. Komai duka sha ɗauko Malam Mai Kano shi ne gaba. In za ka yi wa'azi ma, sai ka je wurin Alhaji Haruna, ya tabbatar sana abin Malam Mai Kano ya so ya wa'azi. Kowa ke so Malam Mai Kano ya majalisi, sai ya ga Alhaji Haruna. Sannan Alhaji Haruna ya ba da izini Malam Mai Kano ya zo ya yi wa'azi. To ka ji wani fanni ya kwanta.
Bayan haka kuma shi wannan direban Baba sai shi kuma yi muna bayani.
Ana jiran Baba ya zo file ya tashi. Ni sai ni Abdulkadir lokacin bai ci sarautar sarauta ba. Muka zo Baba na wa'azi. Abdulkadir ya suguna ce, "Baba, kai ake jira." Ya ce, "A'a, Abdulkadir, ai maka inda Allah ya kira ba mai hana mu zuwa. Ba mu kare wa." To, lokacin nan sai Baba ya kare wa'azi ya tashi, muka doki. Mun je mun tada da file ya spark ya komi. Mai ba da order haka so sai. Ya kasa daga hannun file ya tashi. Sai kan na shigo da Baba da Benz. Muka zo gindin file. Ne Baba ya sauka, shi tana ya daka nafila. Ana wani ne wan. Daga wani ne wan Baba na daka nafila. Ya saka file na fula a bayan shi. Hali daka nafilan ga ya kare. Ya tano ya addu'a, ya tashi. Ko matakali ya taka shi ya zo shi mana addu'a. Ko matakali ya taka shi ya zo shi mana addu'a. Daga shi yana kai na zuwa ana rufe gam. File na fuju. File na tashi. Da file ya tashi daga wurin nan muka tattara muka gudo gida. To wannan ta ma cikin sanin Baba wani dan yankuna mu ya kace wannan aka yi da ni na gani kenan. Dan kenan in takaita shi daga nan.
Sunana Aliyu Ɗanjuma. To yanda an kai ina da mai gida wanda ke ya koya min mota daga Kumashi, sunan shi Alabara. Ana nan ran ya ce za mu zo Farai, zai kawo ni gun Baba. Da yake Baba na neman direba. Gaskiya ya kawo ni. Mun ka zo mun ka iske mota 280 Super sabuwa. To, Na zauna wurin Baba kamar sati 2 kafin dai mu fara mu fita. Sannan sai Baba ya ce za mu je Ajura, za a je a yi wani majalisi. To ran da mun ka fita, kafin mu fita, shi Baba ya ce min, "Kaga motan nan?" Ya ce motan ba ta son wasa, motan gudu take so sosai. Yasa da mun ka tashi mun ka fara tafiya na gudu, mun ka kai kwanan Jato. Shan wannan kwanan shikenan, shi mota ya daga sama. Motan na juyawa, yana juyawa, yana juyawa kamar sau huɗu. Mota ya faɗi, kai na kan na sama, bayan na kai na ƙasa, tayan na sama. To mu biyar ke ciki. Kafin in fito dai, Baba na tsaye kan kowa ya fito, ba wanda ya kwanta ne. Shi na kwanta. Shi Baba ya ce, "Tashi, tashi, tashi, baka ji ciwo ba, tashi mai sallah."
Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.